بسم الله الرحمن الرحيم.
Ci gaba ko?
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Allah sarki. Abin da yasa ya ce zalika, mun ambaci waɗannan abubuwan da muka laburta muku, mun ambata muku yadda ake yin halitta, mun ambata muku yadda ƙasa in ta mace take rayuwa, mun ambata muku yadda ake girgizan ƙasa, mun ambata muku yadda mace za ta haifar da yaro ta jefar, mun ambata muku mace mai goyo ita ma za ta jefar da yaro, mun ambata muku da matasa da samari da dattabai za a falla da gudu ana tangaɗi kamar an sha giya. Mun ambata muku dalilin ambata muku waɗannan da wannan girgizan ƙasa da wannan rayawa da yadda ake raya mahaifa. To mun ambata muku zalika bi anna Allah, cewa wanda yake yi wannan, huwal haqqu, shine Allah, asabitun tabbatacce, adda'imun madawwami. Kun gane? Huwal haqqu shine gaskiya. Wa annahu, cewa shi Ubangiji, yuhyil mauta, shine zai rayar da dukkan waɗanda suka mutu, wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ya ƙone da wanda aka ƙona shi, da wanda dabbobi shark ko whale suka haɗe shi, wato ya zauna a cikin cikinsu, ko waɗannan namomin daji suka kashe shi suka cinye shi, da wanda ainihin ya mutu a gida, da wanda ya mutu a air crash, wato a hatsarin jirgin sama, da wanda ya mutu a hatsarin jirgin ruwa, da wanda ya mutu a hatsarin mota, da wanda ya mutu a Ebola, da wanda ya mutu a ciwon Lassa fever, da wanda ya mutu a waɗannan virus cututtukan nan. To Allah ya ce duka idan kiyama ya tsaya babu maganan wai wannan yana da ciwon tuberculosis ko menene closis, a wannan ciwon fuka, wannan yana da virus Ebola, wannan yana da ciwon lasa, cewa a farfajiyar kiyama ba zai tsaya kusa da ni ba. Ce kai, kar ka tsaya kusa da ni, ka samu protector ka saka wannan abin da zai kare ka saboda wannan tsayuwar kiyama ba. A'a, duk kowa zai tashi mai lafiya ne idan an tsaya kiyama, kowa zai tsaya. Yuhil mauta, Allah ce ni ne zan tada matattu. Abu Hurairah ya ce mala'ika yana riƙe da ƙahon, ya kyalle idonsa, yana kallon ƙarƙashin al'arshi na Ubangiji, yana jiran command, yana jiran umarni ya busa wannan ƙaho ɗin kawai. Ƙahon kuma tana da ƙofa guda uku, mabusi, wato ƙofar da za a busa guda ɗaya ne farko, amma yana da ƙofofi guda uku. Ƙofan farko wato shine wanda za a razana mutane a firgita shi, shine wannan na suratul hajji wanda Allah ya ambata ayyuhan nasu ɗin nan da ke cikin ayyuhan nasu guda 20. Sai busa na biyu wanda za a yi kowa za a ce ya mutu. Akwai wanda iska mai sanyi in ya taba dukkan mumini zai mutu. To wannan busa da za a yin kowa da kowa zai mutu, da bakin fata da yar jan fata, da karkace wai annoban, a'a wannan annoban ana yi a Japan ne, a'a wannan annoban ana yi a China ne, wannan annoban ana yi a Europe ne, wannan annoban ana yi a G7 ne, wannan annoban ana yi a Arab ne, wannan annoban ana yi a Afirka ne. A'a, in an busa da Afirka da waɗannan ƙasashe duka za a mutu. Sai busa na ƙarshe shine wanda za a yi na zulzulatul aradu, shine in an yi busa na uku wanda kowa zai fito, wato zai fito daga cikin wannan ƙasa ɗin, in ji Allah. To idan an fito da dabbobi da mutane, amma busan farko wanda ya riga ya mutu yana nan yana kwanci, shi bai ma san an yi busa ba. Shuhada da wanda ya mutu, kakanki da ta mutu, gwaggonki da ta mutu, busan firgita mutane na ayyuhan nasun nan duk su ba su san ma an yi busa ba. Busa na mutuwa biyu duk ba su san an yi ba, sai dai ka mutu ka je ka kai ma a kai ka kabari. Busa na uku shine kowa zai sani. Ina fata kun gane. Yanzu kun gane bayani akan busa na ƙaho?